Rabu da maza.
La yaya. Ya saka zuwa.
Khadija.
Ya hanya yaya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Umma fa?
Wallahi ta fita aiko ɗazun nan kawo ya gama faɗa wai kai da ya kamata ka da tuntuni ka san sha'anin bikin nan ya kusa shine ka je kai zaman ka?
Kai. Wallahi kawai yana da matsala. Sai da fa na kira shi a waya na gaya mishi cewa gurin aiki ne ba su bar ni in taho da wuri ba. Amma still sai da ya zo yana faɗa.
Kai ma ya ka san kawo sai a hankali.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
To Shagari da ji baki bako.
Wallahi yanzu nan shigowa na kenan.
Ikon Allah.
Yanzu nan nake tambaya aka ce kin yi anguwa.
Wallahi na kai musu Hajiya Zuwaira ne minti saboda sun ce ba a kai musu ba. Shi yasa na kai musu.
Allah sarki.
Yawa. Kawun kana tambaya na cewa bai ganka ba.
Yanzu ma magana da muke kenan.
To yanzu da ka ci abinci ka yi wanka sai ka je ka samu ganin shi.
To shikenan.
Sanda zuwa Umma. Yaya ka ga gani nake ko? Idan kai auren nan ka tafi can da matarka ba za ka dinga zuwa kana duba mu akai-akai ba.
Saboda me yasa kika faɗa haka?
Ya saboda hankalinka zai koma kan iyalinka. Amma ka ga da za ka ji shawara ta ko da ka auro ta in ka kawo ta nan sai mu zauna tare da ita. Ka ga yaso sai ka dinga zuwa kana duba mu tare gaba ɗaya.
To banda ke Khadija, ta yaya za ki yi tunanin cewa har idan na yi aure zai sa in daina zuwa ina duba ku kamar yadda na saba? Duk duniya a yanzu babu wanda suka rage min wanda suka zama min dole da ya wuce Umma da kuma ke. Duk wani abu da na san zan yi wanda zai sa ku ji babu daɗi, to ko menene shi ina iya fasa shi in haƙura. Wannan auren da zan yi, idan har auren da zan yi zai sa in mance da mahaifiyata, to na gwammaci har in mutu har abada ba tare da na yi auren ba. Babu wata mace da tafi mahaifiyata. Kuma ɗaukan Fatima da zan yi mu tafi da ita, zan ɗauke ta ne mu tafi ba wai don karan kaina ba, a'a. Alƙawari ne na riga na yi wa mahaifinta, zan ƙyale ta ta ci gaba da karatunta tunda ta riga ta soma karatun. Shi ne nake so in cika wannan alƙawarin, ɗauke ta mu tafi tare da ita.
Na ji yaya. Ɗawainiyar da kake da mu yaya, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara maka buɗi.
Khadija kenan. To amin. Ke ma kuma ya kamata a ce kin fito da miji saboda immediately.
Ina ka nufa daga nan yanzu?
Ke zan je wurin maganar motar ne da zai kai mu.
To yaushe kenan za mu tafi?
Eh, asibanci dai nake so mu yi saboda mu samu mu shiga da wuri mu ɗan huta kafin mu je gurin nasu.
Kaga ko dama ina so in ganka. Domin akwai wasu maganganu da nake so mu tattauna tare da kai.
Na'am, ina sauraro.
Amma za mu iya bari ko da yamma na dawo daga kasuwa.
To madalla, to ba damuwa. Zan zo ɗin in na dawo ɗin ne ma. Eh, insha Allah. Mutanen gidan suna ciki?
A suna nan a ciki. Kuma yanzu da zan fito ma har sun gaya min cewa ka aiko da saƙo.
Kai da kake cikin ɗawainiya da hidimomi hakan nan.
Ba komai kawo, wannan ba komai ba ne ai.
To ba da Allah ya maka albarka.
Amin da albarka annabi. Amin amin. To na gode kawo. A kaga ragi za ka mun, kaga da yawa nake so in saya.
To yanzu na 2000 za ba ko na 1500?
Ba shi 50 ya ba mu sigari.
Kai kuma daga ina sai ka ce wanda ka ban ajiyan kuɗi ka zo ba sallama babu komai kawai in saya maka sigari akan me?
Kaga malam Shawo, ka bar shi, ni zan baka sigarin yanzu Allah ya.
Ka dalla saurara da Allah, ban san da kai ba ne na ma magana. Da Allah ka yarkar gaban ka, ba shi ya ba mu da Allah.
Ya haƙuri Allah, ban yi niyya ba.
Ba kai niyya ba kamar ya. Ya zama dole sai ka bayar. Ba ka bayar ba?
Ba zan bayar ba. Ban kuɗi kawai ka zo ba sallama ba komai saboda iskanci da wulaƙanci. Ɗauko min.
Salamu alaikum. Shikenan na yi ma sallama, to ba shi ya ba mu.
Ya haƙuri Allah, ban yi niyya ba.
Ba kai niyya ba ko? To wallahi sai ka bayar. Kaga ka fito da duk kuɗin da yake ajihunka da wanda yake hannunka ka ajiye su a nan. Idan kuma ba haka ba za ka fuskanci matsala.
Kaga malam, ka taimaka ka bashi kuɗin jikinka, ni in Allah da zan dawo ma da shi.
Da Allah ba shi da Allah kan ma ya bayar din mana sai ka sa baki. Malam bayar da Allah.
A ba zan bayar ba da Allah, ba ni mintuna na kawai.
Jiya nan mun ga abin baƙin ciki. Na ina wannan yarinyar ne wadda wannan yaron ya ɗauka yaro. Ai ka san da yake ba a nan suke ba, suna gwambani iyayensu. Suna tahowa yanzu haka magana nake faɗa maka. Suna hanya ba su ƙara su ba.
Assalamu alaikum. Ya sannunku. Na wuninku. Na gajiya. Ya muka ji da haƙuri. To Allah ya ji kanshi. Allah ya ramshe shi. Madalla. Yawa. Sunana Kamal. Ni ɗan jarida ne. Na zo ne ina so idan da hali ina so in magana da mahaifin wannan mamaci.
Daga faruwar wannan abu a ce kuma ɗan jarida ya shigo maganar nan. Ɗan ya haƙuri mana gama jin raɗaɗin wannan abin da yake faru, abin da ya faru da mu.
Eh to ai ka san wato mutum da aikinsa.
Haka ne.
Sai mu ba shi haɗin kai tun da aikinsa ne. Wato ba mu san irin taimakon da zai iya yi mana ba. Ko ba gaskiya ba.
Haka ne.
Baba, kai ne mahaifin mamacin nan?
A ba ni ba ne. Ai mahaifinsa ya rasu. Kai dai akwai ƙanin mahaifinsa. Yanzu ya tashi a nan ya shiga cikin gida. Amma gyatumata tana nan a raye.
Suna cikin gida.
Kai!
Nasiru, Nasiru zo ka shiga da shi cikin gida.
To na gode. Okay, to ba damuwa.
Yanzu ma da me da me ya rage wanda za a saya?
Shinkafa ne da magi. Da kuma alewar da nake so ka siya min saboda na manta ban ba su baraka ba ko da yake lokaci ya riga ya kure.
Shi kenan. Bari in je in sai na dawo ke.
Amin. Na manta ka je gurin mahaifinka ma kuwa? Ka sanar da shi cewa tafiyan da sassafe ne?
Eh, na je na gaya mishi da sassafe.
To shi kenan.
Amma kuma an jima ma zan sake komawa mu yi magana da shi.
To shi kenan. Ka je ka dawo da wuri saboda na ji mutanen Kaduna sun kusa yin shigowa.
Shi kenan insha Allah, Allah ya kawo su lafiya.
Amin amin. Allah ya tsare.
Ah, Umma.
Na'am.
Ko kuma dai bari ina da yanzu nan.
Shi kenan, Allah ya dawo min da kai lafiya. Shiru shiru na zaune ina jiran in ga shigowar Nafi'u. Sai ga ban gan shi ba. Na ɗaga wayar zan ba ma kanwar ta kira shi.
Daga Malam Sani ya shigo ke da wuya. Bayan da ya saba shigo mini ba, na ga shi ya shigo cikin shi a sanyaya. Shi kenan sai ce mini, "Hajiya uwa ne. Ke haƙuri." Daga kai nake da wuyan kalle shi. Sai daga waɗansu yara ce shigo.
Haƙuri Khadija. Dole kuma ku ci gaba da tausanta. Insha Allah zan yi wani abu akan wannan abin da yake faruwa.
Ba komai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka.
Amin Khadija. Dole ku ƙara haƙuri. Rayuwa dama haka take. Dukkan mai rai mamaci ne. Allah ya ji ƙanshi ya rahamshe shi.
Amin, mun gode.
To ni zan koma. Sai an jima.
Ɗin nan zubar da jini a gurinsa gara zubar da jinin dabba ya fi masa wahala da zubar da jinin mutum. Yanzu nan ya addabe mu, kuma lallai ne ina so a kawo man ɗauki.
Ba da ma baba. Insha Allah zan yi abin da
Na gode, na gode, na gode. Madalla, madalla, na gode.
A Malam Musa, abin da ya sa na sa aka kira ka.
Saboda samarin gari sun yi saƙo sun aiko, don haka ne ce ka zo ka ji da kunnanka. Saurayi, faɗa mishi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To mu abin da muke so shine so muke a ba ma samari dama. Duk wanda muka kama da hannun shi a cikin wannan abin mu kashe. Saboda in muka tsaya muna kallon wannan abin da yake faruwa fa ba za mu ga da kyau ba fa.
Ni kuma sai nake ganin bai kamata a yi haka ba. Tunda dai yaran nan 'ya'yanmu ne, Allah shi gafarta malam. Tunda hannunka ai ba zai riɓe ka yanke ka yar ba ko?
Ko dan ɗanka ne. Ai kafa ma yana riɓewa a yanke a yar ballanta na hannu.
Wace irin magana ce wannan, Hafizu? Ya za ka faɗi haka? Ai ko babu komai ni sa'an mahaifinka ne. Ya zan faɗi magana ka zo ka ƙaryata?
Kaga, Allah ya taimake ka. Wato fa kowa ya ba da shaida a garin nan. Shi fa dan shi daga gida ake daure mai gindi. Kuma kaga da alama nan. Saboda haka mu muna so a ba mu dama.
Shine kawai.
Yawwa.
Dakata, ku dakata. Mu ba za mu ba ku dama ku ɗauki doka a hannunku ba.
Muna da zama da jami'an tsaro da zami. Insha Allahu abin da muka tattauna za mu ɗauki kyakkyawan mataki akan wannan abu.
Shikenan. Mun gode.
Madalla, madalla.
Yawa, to shi kenan.
To ku sauka lafiya.
Madalla, madalla.
Madalla. To Allah ya kiyaye na.
Na gode mai gari, na gode ƙwarai, na gode.
To madalla. Allah ya kiyaye na gaba. Madalla.
Yanzu ina ita yarinyar da zai aure ɗin?
Kin san ba 'yar garin nan ba ce, 'yar Gombe ce. Shi kuma aiki ne ya kai shi can Gombe.
Oh, Allahu akbar. Amma wannan yaron kwata-kwata ba shi da imani wallahi.
Gaskiya ne. Kin san ba sau ɗaya ba kenan, ba sau biyu ba wannan abu. Kin san an ce wai yana da ɗaurin gindi. Wannan abin ya sa aka rasa yadda za a yi da shi. To amma duk da rasa yadda za a yi da shi, ni kuma abin da ya sa nake ganin ba zan iya barin abin nan ba shine na ga cewa ba su da ƙarfi. Yau a ƙasar nan idan aka riga aka zalunce ka ba ka da yadda za ka yi. An riga an cuce ka kenan. Shi yasa ni kuma na yi alƙawarin zan tsaya ganin cewa insha Allahu sai an bi musu haƙƙinsu.
Haka ne Kamalu. Domin barin irin waɗannan a cikin ƙasa, a cikin al'umma ba ƙaramin abu ba ne. To kuma ka ce yaron yana ɗaurin baki da 'yan siyasa. To yanzu kai da ba ɗan sanda ba ya za ka yi kenan?
Umma, ai na Allah ba sa ƙarewa. Zan yi ƙoƙarin amfani da damata in sami 'yan sandan da na sani suke kusa da ni, ko kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, ko kuma wata ma'aikata da na san cewa ta iya taka rawa. Zan yi ƙoƙari ganin cewa na haɗa kai da su, mun yi ƙoƙari mun tsaida da wannan ɓarna, saboda idan wannan abin ya ci gaba da faruwa a ƙasar nan, wallahi baya za mu dinga koma ba gaba.
To Allah Ubangiji ya maka jagora.
Amin. Umma, ya daga kin tsaya kin daina cin tsire ne.
Ai abin ne.
A binciken da na yi da kuma tambayoyin da na ma mutane a matsayina na ɗan jarida, na gano cewa an san inda mutanen nan suke, An san kuma ko su waye. Sai dai har yanzu an kasa kama su, wannan shine dalilin da ba mu san ko me yasa ba.
'Yan jarida, 'yan jarida manya. Aikinku na 'yan jarida shine neman rahoto. Mu kuma aikinmu na 'yan sanda shine bincike da kuma kare haƙƙin wanda aka zalunta. Ba ma aiki sai da hujjoji. Ko da mutanen gari sun ce sun san shi, mu 'yan sanda ba mu san shi ba, kuma har yanzu ba mu samu wanda ya san shi ba. Ina so ka sani cewa mu a wurinmu ba mai laifi ba ne, saboda babu wani hujja da ta fito ta bayyana da cewa shi mai laifi ne.
To amma ranka ya daɗe, tun da
Dakata, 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 ɗan jarida. Ina ganin minti 5 ka buƙata, kuma minti 5 da ka tambaya.
Da la'antar yaran waɗansu ba ma balle ɗan da na haifa. Duk halin da na tsinci kaina a ciki, waye sila? Ke ce. Kin taka muhimmiyar rawa wajen lalacewar rayuwar Sabitu. Da ba mu san Sabitu haka ba. Sabitu da nitsatsen yaro ne kuma mai kula da addini tun yana ƙaraminsa.
Kai, kai! Sabitu, me nake gani a bakinka kamar jini? Ka je ka kuma kwanta sun maka duka ko? Ba na ce maka kar ka yadda ka dawo cikin, cire hannunka daga fuskar nan. Ba na ce kar ka sake ka dawo cikin gidan nan ba idan ka je kuka faɗa suka dake ka ko ka kasa rama? Oh, shine yanzu ka dawo mun? To bari ka ji, ba kai ba cin abincin gidan nan yau. Sai dai ka ɗauki talla ka kama hanya ka tafi, idan ka siyar a can ka samu abin da zaka ci. Ungo! Maza ka wuce. Lamasuru.
Kai Sabitu, Sabitu, zo nan. Dawo. Ajiye kayan. Zauna ka ci, ga abinci na nan, zauna ka ci. Zauna ka ci. Ke ta sallah, wani irin baƙin hali ne wannan? Inda a ce ba ke kika haifi yaron nan ba sai in ce mugunta kike nuna mishi. Amma ki tsuguna ki haifi yaro sannan ki dinga horon shi da yunwa. Eh? In kawo abinci har gidan amma ki dinga ɗana horo da yunwa? To ba zan lamunta ba. Dan zan iya jure komai a gidan nan amma ban da horo da yunwa, kin ji na gaya miki. Kuma da yake cewa ya je ya ɗau fansa ya rama abin da aka yi mishi, idan baki wa yaron nan tarbiyya ta gari ba, wallahi tallahi kina ji kina gani gobe gobe sai ya zo ya sa ki kuka a gidan nan, da idanunki za ki kuka.
Allah kiyaye.
Kuma ki yi nadama. Ci abincin ka shigo ka zauna.
Allah ma zai kiyaye. Kawai haifi ɗa namiji kuma sannan a rinka ya dinga dawo min gida da kuka da je har da jini?
Suna ina ne?
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Duk wani haushi suke ashe duk ƙarya ne. Ni mahaukaci karen shawo sha zaman ka huta da wa dan da yanda muka shigo ekan nan na rantse da Allah ko da auka giran ausa giran wallahi ko yaro ko babba ko dan tsako ne.
Kamar kenan kana so ka dinga sa kanka cikin matsala da cikin damuwa ko kuma ka sa ma kanka hawan jini. Ka sani aikinka kawai ka nemo rahoto ka watsa, rahoton ma ba kowanne ba.
Kina bani mamaki idan kika yi wata maganar a matsayin ki ta 'yar jarida. Har akwai abin da ke tunanin ya shafi jama'a amma mu bai shafe mu ba. To ki sani aikinmu shine mu yi amfani da ƙarfin muryarmu mu isar ma da wanda ba yi da ƙarfi ko murya saƙonsa isa zuwa ga wanda yake buƙata. Ba daidai ba ne a ce tun yanzu har kin sare sai ka ce ba ɗan jarida ba. Ni fa aikin da na zo yi wannan ofis ɗin kenan.
Kamal kenan, duk abin da ka faɗa gaskiya ne, ban kuma ja ba. Amma ka sani ɗan jarida shi kaɗai ne mutumin da a gidansu babu mai tsaron lafiyarsa. Ɗan jarida ba shi da kariya. Da ranka da ran ƙwarin da yake ƙoƙarin tsallake titi duk ɗaya ne, babu bambanci. Kana da burin ka yi aure, ka gina gida mai kyau, ka siya mota mai kyau, sannan ka saka yaranka a cikin makaranta. Amma ina ƙoƙarin gaya maka wannan hanyar da kake ƙoƙarin bi ba mai ɓullewa ba ce. Domin mutanen nan azzalumai ne kuma ba za su taɓa barinka ba.
Gaskiya ne maganar ki. Sai dai duk abin da za ki faɗa ki dinga tunanin cewa Allah ne ke yi ba mutum ba. Ni ko kuma mu da ba mu da kariya da wanda yake tafiya da jami'an tsaro masu tarin yawa, waye a cikin mu yake iya tsallake wa'adinsa idan ya ga dama?
Kana kwance ko mara kawai zai sa maka ga rayuwarka ta tafi. Saboda haka zan taimaka ma al'umma ta gwargwadon iyawa, in kuma yi iyaye na ganin cewa an kama Sabitu Shaho.
To Allah ya bada sa'a Kamal, ya kuma kare ka.
Amin Aisha, ki kuma taimaka ki samun rahoton nan na yau saboda kowa ya gane abin da yake faruwa.
Zan saka, amma ka sani sai na editing zan cire mai kyau in cire mara kyau, dan ba kowanne zan saka ba wallahi.
Aisha manya.
Kutum elesi. Gidan mama. Bar uba. Hai. Ƙarya ne mama wallahi.
Ranka dai, da Allah ka taimake ni, wasu ne suke nema su saka shi, da Allah ka taimake ni dan Allah.
Suwaye?
Shaho ne da tawagansa, dan Allah ka taimake ni.
Ka kwantar da hankalinka. Sunana Abubakar, SS ne ni daga DSS office. Shiga mutum.
Okay, sir.
Malam Kamal, a cikin rahotonka da muka saurara, mun ji ka yi wani magana da muke buƙatar ƙarin bayani kan cewa an san su, amma an ƙi a yi musu komai ne sakamakon yaran oga ne. Don Allah, wane ne wannan oga?
Ranka ya daɗe, irin hirarrakin da na yi da mutanen unguwan ya sa na tattara wannan rahoton da ka saurara. Abin da ya sa kuma ka ji na ce in son samu a gayyato baba wanda aka fi sani da Baba Ɗan Jummai, kaga ni aiki na ba irin naku bane, na san za ka yi amfani da ƙwarewar da kuke da ita wurin tatsan bayanin da bai zama lallai ne a ce na samu irin wannan bayani daga wurin shi ba.
To, yanzu dai haka wannan dattijo Baba Ɗan Jummai yana tare da ni yana waje. Amma kafin mu kira shi, zan so ka gaya min abin da ka sani game da
An ce 'yan siyasa suke ɗaukar nauyinsa domin ɗan bangan siyasa.
Kai, ku turo min wannan dattijon Baba Ɗan Jummai. Waye a gurin ne?
Kai sa.
Sallah baba. Baba, barka da warhaka.
Sannu yaro.
Baba, ko ka san wannan bawan Allah da yake zaune kusa da kai?
Na san shi domin akwai wata rana da aka yi kisan kai a unguwarmu. Muna zaman makoki na gan shi yana yin hira, ɗan jarida ne, yana hira da 'yan uwan wanda aka kashe.
To baba, a wannan rana kun yi magana da wannan bawan Allah?
Eh, ƙwarai kuwa, domin mun yi hira da hira ce to ka taimake mu. Kisan kai ya yi yawa a unguwar nan tamu. Ku ne 'yan jarida, ku watsawa duniya duk Allah a taimake mu a dakatar mana da kisan kai a unguwar nan.
Za mu zo mu san sunan wane ne kuma a ina za mu same shi. Domin an ce mana ka san su don har a wannan rana ka gaya wa wannan bawan Allah sunan ɗaya daga cikinsu. Yanzu ka gaya mana sunansu kuma ka ba mu tarihinsu.
To, ni kai mun yi haka da kai? Ni na ce maka na san masu kisan kai? Ranka ya daɗe, ni ban san komai ba. Ni ban bi haka da shi ba, ni dai na ce ya taimake mu a rage mana kisan kan nan. Haka muka yi da kai.
Haba baba, ya rayuwata tana nema ta salwanta ganin cewa na cece ku don mun zo kuma gaban hukuma sai ka canza baki. Haba baba.
To mun zo lafiya lafiya, ni ne nake nema in zama marar lafiya? Ka ɗaura min jakar tsaba ka je su bi ni? Wallahi ranka ya daɗe ban san komai ba, ban san shi ba, ni ban san shi ba.
Ranka ya daɗe, ina da wasu hujjojin da zan iya gabatarwa.
Yanzu ku bar wannan magana. Duk abin da nake nema ni na san. Sannan kai abin da nake so sanar da kai shi ne ka yi taka tsantsan, ka kiyaye inda za ka dinga sa ƙafafunka.
Da kanka.
To waye ne?
Wai gani ya ne ya kana da kanwa kamar ni, amma ba za ka aike ni cefane ba, dan Allah ya sai dai ka je da kanka.
A'a, lokacin da na fito zan tafi. Gani ne kin zauna kuma zaman da kika yi na ga alama ya miki daɗi. Shi yasa na ce ba zan takura miki ba, gwamman je ni da kaina.
Baka dai niyya ba.
Haji ki dai. Da me da menene ya kamata in saya miki?
Ba komai yaya.
Ban gane ba komai ba. Wace irin magana ce wannan haka?
Wai ta nan wai tausayinka take ji. Shi yasa ba za ta gaya maka dukkan damuwanta ba.
Khadija, me yake nufi da hakan kenan? Duk duniyan nan idan ban yi miki abu ba, wane ne ya cancanci ya yi miki? Kina da wanda ya fi ni ne? Daga wannan lokacin har zuwa lokacin da za ki aure, duk wata ɗawainiya ta ki a kaina yake.
Faɗa mata dai.
Akan menene ma nake sana'a ne? Domin rufin asiri.